Masu kallon mu a shafin YouTube na Daza TV da shafin Tsalle Ɗaya a kafar Facebook, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Daza TV da za mu riƙa kawo muku labaran duniya da ma rahotanni a nan jihar Neja da ma ƙasa baki ɗaya a shafukanmu na YouTube, Facebook da ma kafar TikTok. Tare da ni Yusuf Mustapha Batsari. A taskar namu na wannan rana ta Alhamis, 3 ga watan Agustan 2023, za ku ji cewa rundunar sojojin Najeriya ta yi fatali da rahotannin da ke yawo cewa ta tura dakarunta a ƙasar Nijar. Za ku ji yadda ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta dakatar da yajin aikin da suka fara a jiya Laraba. Za kuma ku ji kamfanin shirya fina-finai na Rem Studio da ke Minna ya kammala ɗaukar shirin Addini Na mai nisan zango, zango na ɗaya. Shalkwatar hukumar tsaro ta Najeriya ta karyata jita-jitan da ke yawo kafafen sada zumunta cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin yin amfani da ƙarfin soji a jamhuriyar ƙasar Nijar. Hukumar tsaron ta Najeriya ta bayyana cewa bata samu wani umarni daga hukumomin da suka dace ba domin yin amfani da ƙarfin soji kan sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar ƙasar Nijar. Brigadier Janar Tukur Gusau, muƙaddashin daraktan watsa labarai na hukumar, shine ya bayyana haka a cikin wata sanarwa a babban birnin tarayya Abuja a jiya Laraba. Ƙasa da sa'o'i 24 bayan da ƙungiyar ƙwadago suka tsunduma zanga-zangan gama gari a faɗin Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadagon sun sanar da yajin aikin da suke shirin farawa. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan ta TUC, Festus Osifo, shine ya bayyana haka a yayin wata tattaunawa da gidan talabijin a safiyar yau Alhamis. Ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon waɗanda suka gana da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu sun samu tabbaci kan wasu daga cikin buƙatun da suka gabatar waɗanda suke buƙatar aiwatar da su cikin gaggawa. Gwamnatin ƙasar Faransa ta ce ta kammala aikin kwashe mutanenta su 1,079 daga ƙasar Nijar, ƙasar da sojoji suka yi wa juyin mulki a makon jiya. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu shi ne ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa Faransawa da 'yan ƙasashen waje da aka kwashe yanzu suna cikin aminci. Ƙasar Faransa wadda ta yi wa Nijar mulkin mallaka da Tarayyar Turai duka sun sanar da janye tallafin kai komo na kayayyakin ci gaba da suke baiwa ƙasar Nijar. Jihar Neja ta bi sahun manyan jihohin Arewa wurin shiga kundin tarihin shirya manyan fina-finan Hausa, inda kamfanin Rems ƙarƙashin jagorancin ɗan jarida Nuruddini Isiyaku Daza ta kammala shirya fim mai dogon zango mai suna Addini Na zango na ɗaya da ya ɗauki tsawon makonni ana ɗauka. Wasu daga cikin manya-manyan jarumai daga masana'antar Kannywood da suka kasance a cikin shirin sun haɗa da Sadiq Sani Sadiq, Malam Inuwa, Aisha Najamu ta Izzar So da dai sauransu. A yayin kammala ɗaukan shirin zango na farko, wakilinmu Nuruddin Isiyaku Daza ya ji ta bakin wasu daga cikin jaruman akan yadda suka ji na kasancewarsu a cikin shirin na Addini Na mai nisan zango.
Da farko dai dole zan kasance mai farin ciki ƙwarai da gaske na kasancewa na ɗaya daga cikin jaruman da suke cikin wannan fim wanda za su ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan fim mai suna Addini Na. So tun daga title ɗin ya zamanto cewa lallai abin farin ciki ne a ce ka kasance ɗaya daga ciki waɗanda za su ba da gudunmawa a fim da za a yi akan Addini Na. So wato abin farin ciki ne ƙwarai da gaske.
To, da farko ina wa Allah godiya da Allah ya sa ni aka zaɓa in zama malamin ko kuma wani karakta wanda shi ne yake koyar da ko shi ne asasin koyar da addini a cikin wannan fim mai suna Addini Na. Saboda wata gaɓa ce da zan ba da gudummawa. In ban ce ban taɓa bayar da gudummawa irin wannan ba, to gaskiya kam na daɗe. Ban yi fim ɗin da na ba da gudummawa na addini irin wannan fim ɗin Addini Na ba. Na yi farin ciki da gaske.
Ko da ba za a biya ni ba, kyautata zaton Ubangiji na zai biya ni da gidan aljanna. Saboda an koya wa al'umma addini kuma koya addinin ma yake gwargwadon iyawa. Na mataki na farko zuwa mataki har na biyu ko kuma in ce na uku in sha Allah.
A kasancewa rayuwa ta yau da gobe, ta yau da kullum, wannan labari ne wanda yake karantarwa dangane da addini na. So duk abin da ya zo dangane da addininka, dole sai ka yi taka tsantsan wurin kiyaye wasu abubuwa don kar ka yi laifi a wurin mahaliccinka. Shi yasa kowane lokaci idan muka fito set ɗin muke ƙoƙarin mu ga mun yi abin da ba mu saɓa wa addini ba.
Ku yi subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Ta haka ne daga kun sako shirin za ku ji ya faɗo muku. Wallahi kada ku bari a baku labari a cikin wannan shiri namu na Addini Na.
Da haka taskar Daza TV na wannan mako ya kawo ƙarshe. Yanzu a madadin Nuruddini Isyaku Daza, shugaban gudanarwa na shafin Daza TV da shafin Tsalle Ɗaya, da ma injiniyoyin da suka yi ɗawainiya wajen ganin shirin ya kammala, Aliyu Hassan MZ Alhajin Sauti da kuma Ashiru AS Jagaba, Yusuf Mustapha Batsari da na shirya na gabatar, nike cewa mu kasance da ku a shirinmu na gaba.